Kamar yadda bayanai suka gabata, wannan shiri ne da yake nusan da mu, da yake ƙoƙarin gane da mu akan wasu abubuwa da suke rubuce a cikin sarrafafan abinci, wanda ana rubuta su ne saboda a nuna mana ga yadda ya kamata mu yi amfani da su. Kila wani abin da aka rubuta yana da alaƙa da rashin lafiyar mu, ko yana da alaƙa yadda muke sarrafa abu. To dalilin da yasa ake rubuta kenan. Mun ɗauko bayani a shiri na baya akan sinadarin gishiri, wato sodium. Shi sodium, kamar yadda na yi bayani, na yi bayanin amfaninsa a dunkule, amfaninsa a jikin mutum akan yana, saboda nakan yi shimfiɗa ne irin wannan saboda kada mutane din da aka ci sodium ka ce a'a kaza kaza kaza. A'a, shi sodium ɗin amfaninsa shine raba ruwa a jikin mutum. Shine shi yasa ma ake kiran shi a dunkule a harkar medical ake kiran shi the water mineral, wato mineral ne wanda yake raba ruwa a jikin mutum misali. To shi sodium kusan a cikin abincin da muke amfani da su yau da gobe an fi samun sa a gishiri da muke amfani da shi. Gishiri abin da kira table salt kenan. Sannan sinadarin ɗanɗano da muke sawa, ba na son faɗi kana kama sunan kamfani, amma dai kuma bashi a sinadarin ɗanɗano misali, abin da kira seasoning ko condiment da turanci misali. Sannan ana samun shi a irin su noodles misali, irin ƙananan taliya ta yara da ake yi, za ga akwai wannan sinadarin ɗanɗanon a ciki misali. A madara za ga sinadarin sodium ɗin. To me yasa ake rubutawa misali? Ana rubutawa da adadi, wani adadin ma ba za a gane ba sai kayan lissafi. Abin da ake so mutum ya fahimta a nan shine akwai adadin da ba a san a haura a rana na wannan sinadarin sodium ɗin. Kana da lafiya ko kuwa kana da abubuwan da suka dangance, kamar musamman masu hawan jini misali. Akwai wasu kamfanukan yin wannan sinadarin sukan yi ƙoƙari su rubuta adadin a kowane ɗan, misali ka ce cube na wannan sinadarin ɗanɗanon guda ɗaya misali, ko kuma in na powder ne misali, ko na powder sachet guda ɗaya misali, ko 6 gram ne ko 4 gram ne, za a rubuta kowanne ga adadin da yake ɗauke da shi na wannan sinadarin sodium ɗin misali, saboda kai mai amfani da shi a nuna ma kada ka haura wannan adadin da aka wannan. Kamar yadda hukumar lafiya ta duniya WHO ta ƙayyade shi ne, duk mutumin da yake lafiya ba a sanya haura 3500 milligram na wannan sodium ɗin a rana, ko ka ce 3.5 gram in zaka tsuke adadin misali. In a gram misali, scaling na gram zaka amfani da shi 3.5 gram kenan, kada ka haura wannan in kana da lafiyan ka karo kenan. Ko kuma in a milligram zaka amfani da shi 3500 milligram kenan, kada ka haura wannan adadin. Idan kuma kana da hawan jini, ba a so ka haura na wannan sinadarin sodium ɗin, ba a son ka haura 1.5 gram a rana, ko kuma ka ce 1000 in a milligram ne, ka ce 1500 milligram, 1500 kenan, ko kuma milligram ko kuma gram 1.5 kenan, ko 1 gram 1 da rabi a rana na wannan sodium ɗin. In kana da hawan jini ba a san ka haura wannan adadin. Wannan shine standard ko kuma ka'ida da hukumar lafiya ta duniya ta sa misali. To yana cikin dalilin da ya sa to kai da kake da hawan jini misali, idan kana da hawan jini lallai wannan yin ƙoƙari gun daidaita sinadarin sodium ɗin da kake amfani da shi yana da muhimmanci sosai. Shi yasa mafi yawanci in aka zo misali a abinci masu hawan jini akan ce su ci abinci lami, saboda zai wuya a asalin abincin da kake ci misali ba tare da ka ƙara wani abu ba, ƙila masara ce, in to masara ko gasasshen masara zaka ci, ko zaka ci ƙila tuwon shinkafa ko rogo ko fatan wake ko wani abu, ko ƙila a'a latas za a yi ma kwaɗo ko kuma wani abu hakan, zaka a cikin wa'annan abubuwan su kan suna da irin wannan sinadaran a cikin su. To kaga kenan idan ka bayan na wa'annan zaka ƙara wasu, su wa'ancan a cikin abincin baka san adadin ba. Akwai abincin da suke da wannan sinadarin sodium da akwai wa'anda ba su da shi. Mafiyanci wanda suke da sinadarin zaka suna da ɗanɗanon gishiri gishiri yana yawa a cikinsu misali, yana cikin inda yadda, amma kai tsaye ba za ka ce in ba kuma kai literature ba ka ce ga adadi kaza a abinci iri kaza misali. So idan muka kalli abin da muke amfani da su a sinadarin sodium ɗin, kamar yadda na ce an yi shi ne saboda na farko dai masu hawan jini ba a san su wuce wannan adadin 1 gram 1.5 ko kuma milligram 1500, ba a san su haura wannan a rana. To don haka idan mutum da zai lissafa da yawa a irin kayan ƙara ma abincin ɗanɗano da muke amfani da su misali, akwai wanda idan a rana ka yi amfani da guda biyu, don suna rubuta a jiki, idan za ka lissafa idan ka yi amfani da guda biyu, wani ma kai tsaye ba za ka gano a cube ɗaya ba misali na wannan sinadarin ɗanɗanon guda nawa me milligram ɗin, sai ka ɗaya lissafi kaɗan, saboda sukan bayar, sukan ce ga adadin ne a 200 gram.
To in ka san gram, in ka san nauyin guda ɗaya kenan, zaka iya samuwa sai ka gano. To mafi yawanci gaskiya in ka lissafa zai ga in ka haura biyu ka wannan. To a inda ake samun wa'annan sinadaran ɗanɗano suna cikin inda ake samun wannan shi sinadari na sodium. Sai gishiri kuma da muke amfani da shi, abin da kira table salt. A duk cokali ɗaya na gishiri akwai milligram 2,300 da 'yan ɗauri na wannan ɗin. Zaka iya cewa 2 gram 2.3 kenan na wannan gishirin kenan na sodium ɗin. Dan haka shi yasa ma za ga an ce shi abincin masu hawan jini blank, za ga an ce a su sha lami kawai, kada a sa musu gishiri ko wannan haka nan. Sannan muka kalli da yawa masu hawan jini akwai abin da ba sa lura da shi, shi ma source ɗin sodium ɗin akwai baking soda. Baking soda ko baking powder, abin da ake zuba a cincin misali. To shi kanshi duk cokali ɗaya a gishiri, mun ce duk cokali ɗaya na gishiri, abin cokalin shayi kenan, abin da ake kira teaspoon, 1 teaspoon ko kuma abin da ake kira TSP, duk cokalin shayi ɗaya na gishiri yana ɗauke da 2.3 gram na wannan sodium ɗin, ko kace 2500 milligram. Wannan kaga an haura adadin in muka kwatanta da ita hukumar lafiya ta ce, tunda mun ce ta ce kada a haura gram 1.5, nan kuma gishiri mun ce cokali ɗaya na shayi yana ɗauke da gram 2.3, kaga ya haura adadin da mai hawan jini yake buƙata kenan a rana. To haka idan muka ɗauki sinadarin da ake sama cincin ko cake haka nan, abin da ake kira baking powder, abin da yake sa raising agent ake kiran su, su ma nan gaba insha Allah wasu shirin za mu tattaɓa su. To su ma suna ɗauke da sinadarin sodium ɗin nan. To shi sodium ɗin su duk cokali ɗaya na wannan baking powder ɗin yana ɗauke da kaman 800 milligram, za a ce gram 0.8 kenan in za ka mai da shi gram misali, yana da 800 milligram ne duk cokalin wannan. To muka kwatanta bai kai cokali ɗaya na wancan, bai kai adadin ila buƙata na, bai kai adadin da aka ce kada mai hawan jini ya haura ba. Amma a yau za a cincin ila an zuba cokali biyu ko uku, ka ci cincin ɗin can a can, ka ci a can, ka ci a can, ka ci a zai a hankali kana ƙara dose ɗin shi sodium ɗin a cikin jikinka. To shine wannan. Sannan kuma abu na ƙarshe da yake ɗauke da wannan da ya kamata a lura da shi shine MSG. Abin da ake kira MSG, mafiyanci duk in muka kalli sinadarin ɗanɗano da muke amfani da su, ko dai na cube ko na powder, duk backbone ɗinsu an yi su ne da wannan sinadarin MSG. MSG an samu abin da ake kiran shi monosodium glutamate, shine ma'anarsa a dunkule sai kiran shi MSG. Kusan sinadari ne mai zaki, wasu kan kiran shi kaman, wasu kan kira shi a turanci sukan kira sweet angel, kaman kace wani abu mai zaki ko mala'ika zaki haka, yadda fasarar za ta tafi kai tsaye misali. Yana da zaki sosai, don haka da shi ake sinadaran ɗanɗano da yawa, da wasu ma a wasu lemuka ma ana sa su a wasu ƙasashen misali. Yana da zaki sosai, abinda kamar muke cewa kafa zabo a Hausa misali. To shi wannan kafa zabon mafiyanci wannan sinadaran ɗanɗanon da su ake yin su, da wannan kafa zabon ake yin su. Iyaka kala za a ƙara, kila ɗan starch na masara, a sai irin ƙanshin da ake so, a ƙanshin kaza ake so, ƙanshin naman rago ake so misali, ƙanshin tafarnuwa ake so, ƙanshin mai, wannan duk sinadarai ne ake zubawa a ciki. Amma zaƙin mafi yawanci kashi sama da kashi 70 na wannan sinadaran ɗanɗano da muke amfani da su a nan Najeriya, za ga wannan MSG ɗin shine kaman da shi aka yi su haka nan. To shi MSG ɗin a tsuran karan kanshi, duk cokali ɗaya na shayi, 1 teaspoon kenan, yana ɗauke da wannan sinadarin sodium ɗin 420 da wani abu a scale na milligram, ka iya cewa 0.4 wani abu kenan a scale na gram kenan. To don haka wa'annan abubuwan suna da mahimmanci, musamman ga wanda suke da hawan jini, su lura da adadin sodium da suke zuba a jikinsu. Rate ɗin sodium, musamman masu hawan jini, akwai limit sosai, ba a son su haura wannan adadin. Shi yasa in ta kama yadda aka ce su ci abincin salami kawai, tunda zai wuya ka ci wancan, ka ci wancan a can, ka ga babu wannan sinadaran sodium din a ciki haka nan. To da wannan zan iya cewa mun zo ƙarshen insha Allah zangon farko na shirin. Insha Allah abin da muka faɗa daidai da ce ne daga Allah, kuskure na kuma daga gare ne, Allah ya fi mana. Insha Allah sai mun haɗu da a wasu shirka na gaba da za su zo, wanda za mu koma asalin shi abinci, za mu ɗauki sinadaran da ke cikin abinci daki daki, mu kalli yadda ake sarrafa abinci a cikin jikin mutum, saboda yana da muhimmanci sosai wajen yi ma kowa abincin da ya dace da shi. Da kuma za mu kalli kuma su kansu commodity na abincin, su asalin abincin wanda suke Allah ya samar daga cikin tsirrai da kuma wanda Allah ya samar daga dabbobi na ni'ima haka nan. Sannan kuma za mu kalli Su kuma abincin da kuma cututtuka. In ka san abincin, ka sai da ake sarrafa zan su, kuma ka san ya jiki yake markaɗa su, to za ka gane ya za ka iya, kamar misali tattalin cuta misali da kake da shi ta hanyar amfani da abinci. Da wannan zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi.